Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها. فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم. وأما الذين فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقهم ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. والذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم.
بارك على هذا النبي الكريم والرسول السيد السند العظيم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, masu girma hakimai, mai girma ubanmu Profesa Sheikh Malam Umar Sani Fagge da sauran baki da suka halarci wannan waje, muna muku barka da zuwa. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Wannan makaranta, kamar yadda aka sani, makaranta ce da marigayi Malam Yahaya Faruku Cedi ya raɗa mata wannan suna na Abu Hurairah Islamiyya, kuma makaranta ce wadda bayan rasuwarsa aka ɗora aka ci gaba da gudanar da harkar karatuttuka. Bayan rasuwar marigayi Malam Yahaya Faruku Cedi da kusan shekara wata 6, wasu daga cikin ɗaliban wannan makaranta kusan mutum 10 suka nemi cewar ya kamata mu ɗora mu ci gaba da karatu yadda ya kamata daidai bakin gwargwado, wanda alhamdulillah wannan makaranta ta fara da mutane guda 10. Daga baya aka sake ba da shawara, wanda waɗannan mutane 10 gaba ɗayansu maza ne, wanda daga baya aka ba da shawara aka sake shigo da mata, aka haɗa muka koma maza da mata, wanda a wannan lokacin muna karatu Asabar, Lahadi zuwa ranar Talata. Da kuma daga baya muka cike dukkanin ranakun, wanda a wannan ranakun a duk ranar Asabar muna karatun Alƙur'ani, ranar Lahadi muna karatun Alƙur'ani, ranar Litinin muna karatun fiqhu, ranar Talata kuma muna karatun hadisi. Wanda alhamdulillah a haka wannan makaranta ta kafu ta bunƙasa, wanda har aka kai yau mun yi littattafai da yawa, wanda gashi yau muna bikin saukar karatun Alƙur'ani mai girma. Sannan kuma akwai littattafai da dama, wanda kamar misali akwai littafin Ahalari, wannan makaranta mun kammala shi. Akwai littafin Ishmawi, mun kammala shi a wannan makaranta. Akwai kuma littafin Izziya, wanda a yanzu haka shi muke yi. Sannan muka kammala littafi na Arba'una Hadis.
Muka kuma shiga littafi na gaba, shine ainihin Muhtarul Hadis, wanda shi ma yanzu mun kusa kammala shi bisa shawarwari da taimakon iyayenmu, wanda alhamdulillah mai martaba sarki, wannan makaranta a yanzu haka tana da ɗalibai kimanin kusan 250 zuwa 300, kuma tana da ajujuwanta guda uku. Akwai wannan saman wannan masallaci inda muke karatu na jam'i, akwai kuma ajujuwa guda biyu wanda ainihin mai girma MD na Karota lokacin yana majalisa ya gina mana ajujuwa guda biyu, wanda su ma muna gudanar da waɗannan karatuttukan a cikinsu, sai kuma surayen mutane da muke ci gaba da ainihin gabatar da karatuttuka a cikinsu. Muna godiya ga iyaye da 'yan uwa da suke ba mu gudunmuwa wajen gudanar da wannan makaranta da kuma 'yan uwa. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya mai da mai martaba gida lafiya.
Shine wato kaddamar da wannan littattafai guda biyu daga mai martaba sarki. Allah ya saka wa sarki da alkhairi, kuma Allah ya ba da lada. Kuma wannan kyauta ta zama abin alfahari ga duka ainihin ɗaliban wannan makaranta, wanda yake shi ya jagoranci wannan sauka, kuma shi ne ya jagoranci ainihin na alƙur'anai ga ɗaliban da suka yi wannan sauka, domin ƙara kishinsa da kuma bayyana da goyonsa a makarantun alƙur'ani da na islamiyoyi wanda suke gabatar da wannan sauka. Saboda haka yanzu za mu gayyaci wato
Kadir ɗan jaji zo mu yi taya shi farin ciki, mu ce waɗannan ƴan uwa namu na murnar sauka da kuma ƙaddamar da wannan littattafai guda biyar. To da haka ya sayi wannan guda biyu, guda biyar biyar kenan, guda 10 akan ₦100,000. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إنا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تطمس سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا، ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Allah ya ƙara wa sarki lafiya. Allah ya taimaki sarki. Ba wata magana zan yi ba illa addu'a. Farko dai ɗan uwana, Allah ya jaddada masa rahama, Malam Yahaya. Allah ya haska kabarinsa, Allah ya ƙara masa karamar lahira, kuma Allah ya raya makarantar da ya kafa, Allah ya raya ta, ya raya masu raya ta. Na biyu, godiya da mai martaba sarki wanda ya raya sunnar magabatansa wajen girmama Alƙur'ani da kuma nuna goyon baya ga waɗanda suka yi saukar Alƙur'ani da kuma makarantun Alƙur'ani da na ilimi. Sannan na uku, ina jan hankalin mu akan littattafan da za a gabatar. Ɗaya, addu'a makamin mumini, sai kuma akan maganar al'ada, saki da idda. Wannan littattafai suna da matuƙar muhimmanci a rayuwar musulmi. Ina jan hankalin mata su karanta wannan littafi, sannan mazan ma su karanta. Harkar addu'ar ita ma a mai da hankali, domin ita ce babban makami wanda take mana maganin kowane irin abu. Da shi ne ɗayan Najeriya suke cewa in bala'i ya taso to Allah ya kai shi Kano. Amma ba wai mugunta ba ce, sun san Kanawa ne za su mai da hankali su roƙi Allah sai an kashe wannan wutar. Akwai wata malafa da mai martaba yake sawa, dudiya. Mahaifina ya gaya mun cewa lokacin da aka gama yaƙin duniya na biyu, mai martaba sarki Alhaji ita ya saka da la'asar ya zaga birnin Kano ya mutanen Kano godiya saboda irin addu'ar da suka yi, Allah ya kawo ƙarshen yaƙin duniya na biyu, wanda an kashe mutum ya fi miliyan 25. Kano su suka yi wannan gudunmuwar, mai martaba ya zo ya gode. Saboda haka addu'a tana da muhimmanci. Sannan An taɓa cewa bango ya taho daga Maliya zai biyo tana mai martaba sarki Alhaji ya tara aka yi addu'a, sai dai yau da nake ba da labari an wanda bai zo ba kenan. Akwai shekarar da aka zo sanyi ya zo ba a yi hazo ba. Mai martaba sarki Alhaji ya tambayi malamai mai ya faru, za ka ce ai ba komai, ya ce abinda Allah yake yi ka ga bai yi ba akwai magana. Sai ya fita kuɗin Sentinel wanda yanzu a nan High Court yake. Da hantsi aka yi sallah raka'a biyu, aka yi addu'a aka kaskantar da kai kafin mai martaba ya zo ƙofar Nasarawa, ka zo ya rufe Kano, bala'in ya wuce. Saboda haka mu mai da hankali akan addu'a tana da muhimmanci. Saboda haka muna fatan Allah ya ba ƙasar mu lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya tarfa mana albarka alƙur'ani, Allah ya tarfa mana albarka Annabi alaihi salam, Allah ya sa Qur'ani mana jagora, Allah ya mai da mai martaba gida lafiya, Allah ya saka masa da alheri. Kuma ne wa shamakin Kano wannan da kuma fatan Allah ya karɓi abin da yi. Kuma lokacin da za a fara karatun Qur'ani nan ya karɓi lawar sifika ya ce a yi kawai. Wannan na fatan ta shiga har fadar Allah, kuma Allah ya karɓa da kuma nuna masa alherin ran da zai haɗu da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wa qulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Wanda duk ya saka wani abu a ciki na kuɗi, duk inda aka saka allura, ina fatan Allah mai da dutsen Uhudu a muhalli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ina abin kyauta ɗin shi ka. To alhamdulillah, akwai ɗan uwa AA Sharifai ya kawo kyautuka wanda yanzu za a raba wa ɗalibai. Allah ya saka masa da alkhairi. Ɗan takarar majalisar jiha a jam'iyyar PRP, Faisal Mukhtar Sani Yola, wanda yake maƙocinmu ne, shi ma ya kula mu a cikin wannan sha'ani, ya sai kowane littafi akan 10,000 10,000, kwafi ɗaya 10,000 10,000. Allah ya saka masa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Wakilin mataimakin gwamnan jihar Kano, wakilin tsohon kwamishina ɗan takarar mataimakin gwamna, manyan malamai da muke tare da su, musamman Farfesa Umar Sani Fagge da Malam Mai Bishira, sauran manyan malama da ce Malam Ibrahim Khalil yana tare da mu, da dukkan sauran mutane ababen girmamawa a gare ni, wanda lokaci ba zai bar da kira wasu ɗaya bayan ɗaya ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, tsira da abinci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Muna ƙara gode wa Ubangiji da ya rufe mu da halartar wannan taro na saukar littafi mai tsarki wanda 'ya'yanmu suka sauka, tare da ƙaddamar da littattafai guda biyu, Saki da Idda da Takaba a Musulunci da kuma Addu'a Makamin Mumini, waɗanda marigayi Sheikh Yahaya Faruk ya rubuta kafin ya koma ga Ubangijinsa. Waɗannan littattafai za su taimaka wa al'umma ta fuskar ilimi da kariya ga wannan al'umma tamu. Muna fatan Allah ya ji ɗan Dr. Yahaya Faruk Chedi da Allah ya jaddada masa rahama, Allah ya Allah ya bashi ladan wannan aiki da ya yi. Muna kuma gode wa shugabannin wannan makaranta suka gayyace mu a madadin al'ummar wannan unguwa. Kullum muna cike da farin ciki idan muka halarci irin wannan majalisi, kuma muna addu'ar Allah cikin rahamarsa ya ci gaba da azurta mu da irin waɗannan makarantu, ya kuma yi albarka ga ɗalibansu. Muna tunatar da iyaye su sani cewa ilmantar da tarbiyyar 'ya'ya haƙƙi ne da ya rataye a kanmu, ya kuma zama wajibi mu sauke wannan nauyi. Alhamdulillah, cikin ni'imar Ubangiji mun samu malamai a wannan gari namu mai albarka sun ɗauki gabarin wannan nauyi. Don haka muna kira ga iyaye da su yi ƙoƙarin kulawa da hakkin malamai da shugabannin makarantu irin waɗannan, musamman wajen biyan kuɗaɗen da suka kamata su biya. Haka kuma ya zamo mana wajibi mu dinga bibiyar 'ya'yanmu da yawan kawo ziyara makaranta da kuma saka ido don sanin irin abokan 'ya'yanmu da ƙawayensu. Muna kira ga malamai da su sani 'ya'yanmu da suke karantarwa amana ce a gare su. Don haka ya zama wajibi su kiyaye wannan amana, domin akwai rana tana zuwa da za su yi bayanin yadda suka gudanar da wannan amana. Allah ya ba mu ikon gudanar da amanar da take kanmu bisa gaskiya. Ga 'ya'yanmu, muna ƙara muku nasiha da ku zama masu biyayya ga iyayenku, ku zama masu biyayya ga malamanku, ku zama masu biyayya ga dukkan wanda ya girme ku, ku zama masu biyayya ga hukuma, wato shugabanni, ku zama masu tarayya, ƙawaye da abokai na gari, ku zama masu kula da addininku don ku zama shugabanni da iyaye na gari a nan gaba. Allah ya muku albarka. Muna ƙara kira gare ku da ku ci gaba da neman ilimi na sauran fannoni na addinin Musulunci da na zamani, domin ku kasance manyan gobe na gari waɗanda za ku amfani kanku da 'yan uwanku da ƙasa baki ɗaya. Muna kira ga gwamnatin jiha da ƙananan hukumomi da su ci gaba da taimakawa makarantun Islamiyya kamar yadda ake kula da na zamani daidai gwargwado. Muna gode wa gwamna da gwamnatinsa da irin gudunmawar da suke bayarwa a ɓangaren ilimi da kuma ƙudurin da suke da shi wajen inganta ilimi da sauran al'amuran rayuwar al'ummarmu baki ɗaya. Da sauran al'umma, muna kira gare ku, musamman waɗanda Ubangiji ya wadata, su zama masu taimakon hukumomi wajen ci gaban makarantu da dukkan abin da zai kawo ci gaban jihar da ƙasa baki ɗaya. Allah ya yi mana jagora. Allah ya ba mu ikon taimakawa junanmu, musamman masu rauni a cikin abin da ba za mu iya ba, Allah ya iya mana. Muna ƙara jaddada kiranmu ga jama'a a kan mu ƙara mai da hankali wajen dagewa da addu'o'i da roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala domin neman ɗauki da samun sauƙi na wannan hali da muke ciki na rashin tsaro a ƙasarmu da kuma matsin rayuwa na tsadar kayan masarufi. Kamar yadda malam ya bayani, mun tabbatar da muhimmancin addu'a, muna kuma kyautata zaton dukkan addu'a da aka yi da zukata masu kyau, Ubangiji mai sauraron mu ne kuma zai amsa mana. Haka kuma mun ji wannan makaranta tana da buƙatar ƙarin muhalli domin samun wasu ajujuwa don bunƙasa karatun Alƙur'ani mai girma. Saboda haka muna kira ga jama'a masu hali da mawadata, musamman mazauna wannan unguwa, taimakawa wannan makaranta domin ganin ta samu ƙarin ajujuwa da yalwa. Insha Allah za mu duba hanyoyi da za mu taimaka don cimma wannan buri. Daga ƙarshe muna godewa shugaban wannan makaranta saboda irin ƙoƙarin da yake da kulawa Muna kuma gode wa kwamitin iyaye wanda shugaban hukumar zakka na jihar Kano, Farfesa Ibrahim Mu'azzam Mai Bushira, yake jagoranta, waɗanda mu ma suka saka mu a cikin waɗanda aka karrama tare da gwamnatin jiha, da ma dukkan waɗanda suke taimakawa wannan makaranta ta fuskoki daban-daban don ganin ta ci gaba. Muna addu'a ga Ubangiji da ya saka musu da alkhairinsa da kuma haɗa mu a cikin ladan baki ɗaya. Allah ya kare mutuncinmu da addinin. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya ba mu damina mai albarka. Malaman da iyayen da shugabannin da suka koma ga Ubangiji, Allah ya jaddada musu rahama. Allah ya ci gaba da ba mu albarkacinsu. Idan wa'adin ya yi, Allah ya sa cika da imani. Assalamu alaikum.
Yanzu muna da takardu sun kai 35 na ƙaramar hukumar Birni kawai wanda suke son mai martaba sarki ya je musu, kuma kullum ƙaruwa suke. Don haka babu abin da za mu ce da sarki sai dai mu taya shi da addu'a. Allah ya sa magabata da aka rasa ruhinsu yana aljanna. Allah ya tsare ka, ya tsare mutuncinka. Abin duk da ba za ka iya ba, Allah ya iya maka. Allah ya sa ka gama lafiya. Da wannan nake cewa barakallahu fika wa alaika wa malika. Ran sarki.
Alhaji Kabiru Usman Jiji ya ba da gudunmawa ta ₦50,000. Malam Habu na Abu.
Malamanta da ɗalibanta da mutanen unguwa ga baki ɗaya suna yi maka fatan dukkanin alkhairi. Allah ya saka maka da alkhairi. Abin da kai mana girmamawa, Allah ya girmama ka haka. Makarantar mu gaba ɗaya, Allah tabaraka ta'ala ya ba ta albarka. Allah ya tsare dukkan magabata. Allah ya musu afuwa, Allah ya gafarta musu. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. السلام عليكم ورحمة الله.